A labari da ɗumi-ɗumin safa, ƙasar Iran ta bayyana cewa ba za ta shiga wata ganawa tsakaninta da jami'an ƙasar Amurka a ƙasar Pakistan ba. Arewa Firizanta Sadiq Mahabir ke farin cikin kasancewa da ku a cikin labarai da rahotannin na wannan safiya. Mu je ga rahoton kai tsaye. Waɗansu rahotanni da kafar watsa labaran cikin gidan ƙasar Iran ta Tasnim News Agency sun bayyana cewa yayin gabatar da ziyara zuwa birnin Islamabad na ƙasar Pakistan, wanda ministan harkokin ƙasashen wajen ƙasar ta Iran Abbas Araghchi ke jagoranta, sun bayyana cewa ba zai samu ganawa da jami'an ƙasar Amurka ba, inda suka bayyana cewa ziyarar ta Araghchi ta kasance ne domin kyautata alaƙa tsakanin ƙasashen da ke da alaƙa mai kyau tsakaninsu da ƙasar Iran, baya nufin gabatar da tattaunawa akan shirin nukiliyar ƙasar ko kuma waɗansu bayanai akan ƙudurin tsagaita wuta tsakanin ƙasar Iran da Amurka. A cewar rahotannin, ziyarar Araghchi za ta mai da hankali ne kaɗai kan tattaunawa akan ci gaban yanki da kuma abokanan hulɗar ƙasar Iran, inda aka bayyana cewa babu wani ƙudurin tattaunawa tsakanin Araghchi da jami'an ƙasar Amurka a cikin ziyarar tasa da ke gudana zuwa birnin Islamabad na ƙasar Pakistan. Tun a jiya ne dai rahotanni suka bayyana cewa Araghchi ya bar birnin Tehran, inda zai jagoranci, ma'ana zai ziyarci ƙasashe guda uku, ciki kuwa har da birnin Moscow na ƙasar Rasha. Wannan mataki yana zuwa ne lokacin da ake ci gaba da gabatar da cece-kuce kan ci gaban tattaunawar ƙasar Amurka da kuma ƙasar Iran, yayin da har zuwa yanzu aka bayyana cewa wasu daga cikin jami'an ƙasar Amurka masu gabatar da wannan tattaunawa sun jima da hallara a babban birnin na Pakistan, Islamabad, sai da har zuwa wannan lokaci babu wakilci daga ɓangaren ƙasar Iran. A ɓangare guda, masana sun bayyana cewa wannan rashin ganawa fa yana haska cewa har zuwa yanzu akwai girman tazara da kuma saɓanin ra'ayoyi a tsakanin ɓangarorin guda biyu. Zuwa yanzu dai ana ci gaba da sanya idanu kan yadda wannan ziyarar za ta kaya da kuma ƙudurin koda za a samu waɗansu sauye-sauye al'amuran diflomasiyya tsakanin ƙasar da Amurka.